Alhaji, gashi na kawo shi. Jikan manya mai gani har hanji. Alhaji, kaga wannan in ya baka magani to kakanmu ta yanke saƙa.
To sannu malam.
Ni ba malam ba ne, dan magori ne ni, kuma aiki na kamar yankan wuƙa yake. Sha yanzu magani yanzu.
Alhamdulillah. An dai faɗa maka abin da muke da buƙata ko?
Eh, an gaya mu. An ce ka nemi haihuwa shekaru aru aru baka samu ba. An ce har garin masu jan kunnuwa ka je, amma har yanzu ba a samu ba. Haka ne?
Babu abin da ba a yi ba, ko ba haka ba, na neman abin nan. To ni kuma ina tabbatar maka da cewar in dai har ka yi mana maganin da nake da buƙata har na samu haihuwar, to malam, ina tabbatar maka zan yi maka kyauta ta mamaki.
Wannan a jiƙa mata da ruwa ta sha, wannan kuma ta sha a yi wanka. Idan har wata ya ƙare ba ta samu ciki ba, to ka ce Allah ya tsine man albarka.
Amin, amin. Amin kuwa kai kuwa. Amin.
To da kyau, da kyau malam. Na gode. Kuma ina tabbatar maka malam, in dai har nan da wata ɗaya abin da ka faɗa ɗin nan ya samu, ta samu cikin, to zan yi maka kyautar da za ta girgiza ka.
To kai Lamiri, ai Alhaji na da kake ganinsa, ai dalan Lailatul Qadr ne a fuskar jama'a. Ai yadda ka haɗe da nan da hi, kakarka ta yanke saƙa, da abin da kake buƙata za ka same shi.
Yanzu za a baka naira miliyan 1. Nan da wata ɗaya bayan an samu cikin kuma sai ka dawo.
Idan na dawo, me za ka bani?
To, ba zan ce maka yanzu, ni kaina ban san ga irin abin da zan baka ba, amma dai ina tabbatar maka da cewar zan yi maka kyautar da za ta girgiza ka irin wacce ba a taɓa yi maka ita ba a duniya.
An gama. An gama.
Na gode.
A'a, wannan kace da me?
Na tuna saboda wannan wanda za a baɗa a ɗakinta ne ko?
Yauwa.
Wannan kuma za a jiƙa mata ta sha.
Ruwan shan ta ƙwarai kuwa.
Eh, na san sa. Na gode. Kai, Amani!
Alhajin Allah. Baka dai, baka dai.
An gama kintsa motar dai?
Eh, an gama komai.
To mu tafi kawai.
Alhaji.
Wai ni anya mutumin nan da ka kawo mu, Lamir nan, anya bai maga mutumin nan, anya ba dan damfara ba ne kuwa?
To, Alhaji, ba a dace ba ne?
Kai, kaji ka dai, inda an dace kaji na ce dan damfara ne?
Alhaji, ai magani karɓa karɓa ne, da ya karɓe ka da tuna an wuce gurin. Wallahi. Amma akwai Malam Sambo.
Amma ni ka daɗe kana kawo mun mutane iri daban-daban akan matsalar nan tawa, amma har yanzu babu mutum ɗaya da aka taɓa dace abin nan yayi. Ni har na fara tunanin ma da kai ake haɗa baki ake damfara ta.
Ni Alhaji damfare ka? Alhaji, ai da tuna an tsine mu. Da tuna an tsine mu, Alhaji. Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri mu tafi gurin Malam Sambo.
Na ƙarshe.
Na ƙarshe. Wallahi na ƙarshe, Alhaji. Sha yanzu magani yanzu. Mu je.
Allah ya sani ina matuƙar son haihuwa, amma ni wallahi idan na dubi irin dukiya da irin arzikin da Allah ya hore mu, idan na tuna cewar bani da magaji, gaba ɗaya sai in ji rayuwata a cikin kunci take wallahi.
Alhaji, ka ƙara haƙuri. Allah yana sana da kai. Ka ƙara haƙuri. Allah na sana da kai, Alhaji. Ai.
Ah, wai yaushe za mu zama mata da miji?
Ai ni a guri na mun riga mun zama. Dan ni kawai Fatiha nake jira a shafa saboda na tabbata babu wanda zai raba ni da kai in ba Allah.
Ah, kin ga wannan ya nuna min cewa ko garin ba kowa, ke ce tawa.
Ni ba ina son ka, amma kuma kullum roƙon Allah nake na yafi naka saboda ba na so mu zama daidai, na fi so na yafi naka. Kai, na tuna fa maman mu ta aike ni zan je in siyo mata fiya-fiya a gidan Baba Kande, sannan na zo na kai baban mu abinci.
Kin san fa ba fa a fa wasa fa da maganar iyaye fa in har mutum yana so ya gama duniya lafiya. Don haka bar wannan zancen mu je raka ki ko? Yawwa.
Ina jin ku. To Allah gafarta malam, ni dai a duniyan nan kusan ni dai ba ni da burin da ya wuce in ga na samu ɗan da zai gaje ni bayan mutuwata a doron ƙasar nan. Wannan shine abin da ke tafa da ni.
Gaskiya ne magana Alhaji. A ramma, in dai Alhaji buƙatarsa ya biya ya samu magaji, to kai kuwa kakarka ta yanke saƙa.
To kakarsa dai ta yanke saƙa.
Kakarsa ta
Hey, ai mutuncin duka kan ma an yanke mata saƙa tun daga sama.
Kakanmu ta yanke saƙa.
Al'ulama. To, na ji bayaninku, na ji abin da yake tafa da ku. Kai dai magaji kake buƙata, ko ma na halak ne ko ma na haram. Haka ne ko ba haka ba ne? Kawai dai kar ka bawa bital malu dukiyarka. Ina ji abin da kake nufi kenan. Za ya aiki kuma buƙata za ta biya. Sai dai ban sani ba Alhaji, kana da ikilasi, kana da yaƙini, kana da tauhidi? To idan ka sa wannan a ranka buƙata za ta biya.
Na yadda, na amince malam.
To idan ka amince shi kenan, da zan baka lokaci tsakanin kwakwalwarka da zuciyarka su shawarta. Dan bana so ana aiki ana kokonto, domin idan aka na kokonto to fa wannan aikin da zan maka koda na gaske ne, na rantse da malikin nasa kaji mamallakin mutane kenan, buƙata fa ba za ta biya. Kai ka sani ka gaya
Ƙwarai ku na sani.
Na yadda, na amince malam.
Ai ya amince.
Ka amince?
Na amince.
Ka tabbatar?
Kwarai da gaske.
Ya amince.
To akwai abin da zai sa in iya ganewa idan wannan karatun ya yi daidai za mu gane.
Gaskiya.
Idan bai yi ba fa Alhaji ba za ka samu ba, ko kuma kai za ka riƙe masa saboda ka san su girma ya zo musu.
Allah ya sa ya daidai.
Han gala hanga.
Ya han. Han ni ne zan faɗi.
Han.
Han.
Gala hanga.
Ga hanga.
Gala hanga.
Ga hanga.
La hanga.
Labanga.
Anya wannan ko buƙata za ta biya?
Ai gallin kafa ta gallin kafa.
Tunda abin ya matsori zan canja. Yanzu abin da yake akwai, insha Allah yanzu ma dan kun same ni ne ba ni da tsarki. Da yanzu za yi aikin a gama.
Gaskiya.
To amma yanzu bayan na shiga na ainihin kwatalle jikina, za ni umara, zan bi jami'i saboda la'asar ta zo.
Ina je masallacin kamar nan lokaci.
A'a, wannan masallaci ni da nake sallah a Maka, me ya kai ni wannan masallacin?
Ikon Allah.
Ai wannan da na da kiyasin hau da duma sai ka ji ni kawai labbaik Allahumma labbaik, sai in dawo.
Inda wannan masallacin ina ga
Saboda haka za a yi aiki kuma insha Allah ina gaya maka ni ne malam mai mata dole. Ina ji kafin ka kawo shi ai ka gaya masa.
Duk na gaya ma komai.
Masha Allah. Abinda nake so da kai, insha Allahu kamar yadda na gaya maka na yi maka alkawari zan mata dole. ‘Ya'yan su kake su fito a jere ko kuma daban-daban ta bature individual kake son su?
Ni ko ɗaya ya samu guda ɗaya ramani ya mu.
Saboda ɗaya Alhaji kake ɗaga hankalinka?
To me za mu ba da?
To ai mu ba ma karɓar kuɗi ba tare da buƙata ta biya ba. Ba kai masa bayani ba ne?
A'a, ne mun bayani komai ya shafa.
Yau ka gaya mana kuɗi?
A shafa yi.
Malam mai amandala ma nan ya zo gaban mu.
Ƙwarai kuwa.
To ka je idan buƙata ta biya sai ku dawo bayan sati ɗaya.
To.
A dawo fa.
To a za a dawo.
Dan ni idan aka fara sai an ƙare. Ka san sharadi na.
A na sani, na sani.
Idan ma da wani uzuri kar a ce da ni wai gosulo ko asibiti ko gwamnati ta kira, dole sai an zo.
Gaskiya ne.
Kan kuma a ƙara turo mana.
Alaikum assalam. Zainabu. Abincin. To. Ina ne abu? Lafiya lau. Ina gajiya? To madalla.
Dama maman mu ce ta ce ka ba da kuɗin cefane.
Kuɗin cefane ko? To. Kash. To ai kuma kin sani ne? Sai dai fa kya dawo kuma. Saboda wanda zan karɓi kuɗin a wajensa san ya fita da Alhaji.
Kai da kake ta kanka, Abubakar.
Audu! Audu!
Ai duk abin bai kai ga haka ba. Ta nemi ma wani.
Audu! Alhaji.
Ashe ka dawo, ni ban ma sani ba ma.
Wani rabu ne haka? Me yasa kuke son wasa da aikin ku ne da wala da annabi? Zo in dinga danna hon, in dinga danna hon.
Wallahi ina yarinya ya ta ce ta kawo abinci suka zo, wallahi shine muke magana. To ni ban ma sani ba, da ka matsa hon din ma da naji. Ban ji ba wallahi.
Zama kare ne ba matsa hon ba ga.
Ina wuni?
Tana gaishe ka, Alhaji.
Suwaye waɗannan? Kai, wai ban ce maka ba na son jaye-jaye ba? Wannan murgujejin katon na menene? Daga ina? Daga ina wannan yake?
Eh, Abubakar, kai Abubakar. Wannan shine mai gidanmu, ka gaishe shi mana.
Ina wuni, Alhaji.
Shi mahaukacin ina ne ba ku ba yara tarbiya ba.
Ikon Allah. Wallahi ban ji. Kai ka ji hon ɗin motar ne? Ni ba da ya matsa hon. To da na ji, ban ji ba wallahi. Ikon Allah. To ku je. Eh, ku je.
Sai ka dawo.
To ba ku. Eh.
Na ce Abubakar, ya magana ku da Zainabu shiru har yanzu?
Ni ma kaina ina ta tunanin in zo in gaya miki wannan gonar ta fadama an je an sa ta a kasuwa. To abin da ya ɗan yi jinkiri shine ba wani abu ba. A dillalin da aka ba Garba dillali shine to ba a kawo kuɗin, ana ɗan jira da kazara an kawo kuɗin to sai a samu a je a kai sadaki.
To Allah ya taimaka. Allah ya shige gaba. A dai bi abin ta yi a hankali, ka a gaggawa. Dan ita gaggawa aikin shedan ce. Abu a hankali, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Kaga dai gidan nan daga ni sai kai tunda mahaifinka ya rasu. Abu a hankali, Ubangiji kuma Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, ita muke a kulli yaumin, kulli yaumin. Hush. Sweetheart, ko kin san na kusa na turo gidanku kuwa?
Na sani.
Kin sani? Ya aka yi kika sani?
Idan dai ƙaunar da take tsakanina da kai ba zan iya karanta labarin da yake cikin zuciyarka akan fuskar ka ba, to ba ta yi amfani ba.
Oho Allah na, gashi ina tare da ke a cikin zuciyata ko da yaushe.
Zainabu ta kace ko ana ha maza ana ha mata.
Haka ne ka, duk tsanani, duk wahala, duk wani abubuwa dai ina tare da ke a cikin raina.
To yanzu yaushe za ka turo?
Akwai wata gona da babanmu ya bani ita. Da zarar an siyar da ita zan turo gidanku.
To Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin amin sweetheart. Allah ya ban mu tare.
Amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Za ku yan bakin ciki.
A ni na fi kowa sani.
Wallahi tallahi. Especially daddy.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu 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 dai, sannu sannu.
Kawo.
A nan kuke zaune? To sannu sannu. Sannan ku je. Ba da la'a ba komai, bari ku zaman ku ya sannu ku. Masha Allah.
Gaskiya wannan mutumin kirki ne. Inda ana samun irin wannan aika. Kin ga yadda ya ɗauke ni tamkar kamar shi ya haife ni? Eh?
Na sarki.
Wato da kan za ka gani ina ta kaiwa ina komowa.
Gaskiya ne.
Ai kai idan ka na san nan yake nuna maka. Ai ina bakin Ka'aba za ga ina ta kaiwa da kawowa.
Ikon Allah, ai ban sani ba da na dan ba da sako na.
Ai ku.
Ka san ka ce in dawo bayan sati ɗaya. Magana ta to shine na dawo in ji yadda abin yake.
To eh, an yi haka. An yi haka. To kamar yadda na gaya maka za mu yi bincike iyayenmu. To mun yi. Kuma abin da binciken mu ya nuna mana shine bayan tafiyar ka daga nan, shin wata mace ka haɗu da ita kafin ka shiga cikin gidanka ko kuma a cikin gidanka ko ma a ina ne bayan barinka nan?
Ni dai da na bar nan ban zame ko ina ba sai gida. Ba wata mace na haɗu da sai ta da na shiga gida na game da ainihin yar gidan wani mai gadi na haka ta zo suna magana da shi, daga nan kuma ya wuce cikin gida wurin iyali.
Eh, kun haɗu.
Alhamdulillah. To kaga dan magiyaza abin da ya gani bai mun ƙarya ba. Aiki yayi kenan. Ya turo ta gilma. To abin da nake so da kai Alhaji shine wannan yarinyar da kuka haɗu da ita. Wannan yarinya dai da ka san kun haɗu da ita. To lalle Alhaji ƙwaya-ƙwayan haihuwarka da duk wata nasara da kake da buƙata ta game da wannan matsalar taka to tana dankare. Kawai.
To na gode ma. Na gode ma.
Saboda haka idan baka auri wannan yarinyar ba kuma wallahi Alhaji wai ba wai jike-jiken saiwa ba ko za a jika maka dajin Sambisa ka shanye.
wannan ai abu mai sauƙi ne
Saboda madaci ba fa za ka haihu ba.
A'a, wannan ma ai abu ya zo da sauƙi lagatuwa da saboda shi kansa mahaifin nata ai karkashi na yake.
Eh. To alhamdulillah. Wannan alhamdulillah. To a sauka lafiya. To barka dai.
To barka dai. Balaraba Ore kake ko Balaraba Oriya? To kai maza ka zo.
Assalamu alaikum.
Zan kira ka nima. Zan kira ka nima idan na abin nan. Eh. Zan kira ka. Zan kira ka. Zan kira ka to ina sai na ji sauransu. Yawwa.
Baba bismillah.
Ba wato barka da zuwa, ni na ce a nemo ka.
Na'am.
Ko ba haka ba, mai matuƙar mahimmancin gaske.
Ikon Allah. Ina ji.
Ina wata 'yar wajenka da na gani ran nan a nan ta zo sun kawo maka ziyara?
Yau ran nan da suka kawo abinci ko? Zainabu ce.
Eh to in sunan nata kenan wannan diwucu na gani din
ita ce Zainabu. Zainabu kenan. Ita ce. Allah ya sa ba wani abin tsiya ta yi ba kuma Alhaji.
A'a. Ba abin tsiya ta ba, abin arziki ne ma ya tunkaro mu gaba ɗaya da ni da ku da ita.
Alhamdulillah.
Eh.
Allah. Kai abu yayi.
Malam Audu.
Ina jin ka fa Alhaji.
Ina roƙon arzikin ka bani wannan ƴata ka da aure sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Eh, abin arziki ne maganar ba ta wasa ba ce. To na gode, tashi ka tafiya ka, na ga ko ka shiru da ka shiru ne.
Abin da ya sa Alhaji.
Eh, ban ji ka ce komai ba. Ka amince ko?
Abin da ke da akwai.
Na'am.
Wato ban ma san ta inda zan hudo maka da maganan ba ne.
To Allah ya sa ba a yi mata ba a sa mata rana ba.
Eh to kamar haka.
Ot.
Akwai wani yaro wanda suke tare da izininmu kuma iyayen shi suka zo suka tabbaya muka ce iya zo ya ci gaba da nema. To kuma kaga sun daɗe. Yanzu magana duk ta raja a kan shi wannan yaro. To kuma yanzu in dawo da ba in yi tutsu, ai kaga na zazzage mutunci na Alhaji.
Audu, da aure nake neman yan nan taka fa. Ni ne fa Alhaji Shehu. Karkashi na kake zaune.
To a gaskiya dai ni Alhaji yanzu ba abin da zan iya akan wannan magana. Sai dai abu ɗaya. Ni zan baka izini ka.
Ka je ka sami Zainabu da kanka. Ka faɗa mata wannan magana, ka nemi soyayyarka a cikin zuciyarta. In ta riga ta amince da maganarka, to faƙad a rafal kalami, ni ma na amince.
Idan ta amince, kai ma ka amince, ka yadda?
Alhamdulillah.
Oh, ta an gama. An gama.
Shine.
An gama. An gama.
In ka nemi yardarta ta amince.
Ba komai, ba wani abu.
To ni din ma na amince.
Ba wani abu.
Kwarai da gaske.
Ba wani abu. Idan ka tashi yau kai magana, sai a baka kuɗin mota in za ka tafi gida ko?
Allah sarki.
Eh.
To godiya nake. Godiya nake.
Wannan ma ai karanta ce. Ya za a ce yana son yarinya baya ya san tana da saurin da suke tare da shi tuntuni?
Ni ma dai haka na gani. Kuma yanzu a ce yarinyar nan ga zancen wani ba na Abubakar ba. To a gaskiya ba a yi mata adalci ba. Kwata-kwata ba a yi mata adalci ba.
Kuma wallahi duk wanda ya ji wannan zancen ma sai ya tsine mana.
To ai ni fa shi ya sanya na ce ya je ya same ta da kansa ya gaya mata. Ta ji daga bakinsa. Ya nemi yadda ta, in ta amince shi kenan, mu mai nama a ciki.
Kai ma malam haka ke sauraron sa ma kake ba shi daman ya zo wajen ta?
Ai baki sani ba. Ni na san in mai kuɗin duk duniyan nan ne, shi ya fi kowa kuɗi a duniya, zai zo ya ce da ita yana son ta. Ba za ta amince masa ba irin shaƙo da suka yi da Abubakar, ni na sani. Ina sane ne wannan. Saboda kawai dai in kan mutum ya ce ni ban bashi abin nan, amma ni na san ina za ta yarda da shi, ba zai yiwu ba.
To Allah dai ya kare su daga sharrin sa. To yanzu malam, kai da kake aiki a gidansa, ya za ka yi kuma?
To ni in ba ci ya ce da ni in daina zuwa gidansa ba, zan ta zuwa aiki na. Ran da ya ce da ni in daina zuwa shikenan, sai in daina zuwa.
To Kai ma Allah ya kare ka.
yawwa.
Amma dan Allah kar ka gaya Zainab wannan magana. Ni ma ba zan gaya mata ba.
Ina za a fara? Ai ba za ta ji wannan magana a bakina ba. Allah dai ya ƙara kiyaye mu ga baki ɗaya.
Amin. Surfan yayi kyau wannan karan.
A gaskiya yake.
Wallahi ba irin na ran nan ba, tuwon bai daɗi ba. Yanzu da an wanke shi kenan ko sai a shanya shi. In ya bushe sai a
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ana kiran Zainab a waje.
In jiwa?
Wani ne can a waje.
To ka ce mishi ina zuwa.
Kima banda abinki, wa zai kira ki in ba Abubakar ba? Ai sai ki tashi ki shirya ki je ki same shi.
Rana an iska.
To ya kamata dai.
To ina Abubakar yake? Ya sa an kira ni kuma ya tafi.
Ni ne na zo gurinki ba Abubakar ba.
Sani dai.
Yawwa.
Gashi kuma kun yi saɓani, baban ya fita.
Ba gurin babanki na zo. Gurinki na zo.
Gurina?
Zai iya samun tabarwa mu zauna saboda magana tana da matuƙar muhimmanci.
Ina jin ka. Ban san dalilin ka na zuwa gurina ba. Amma na san ba zai wuce matsala ba.
Hakika na san dama zaki ta tunani da sake-sake a zuciyarki na tunanin me ya kawo ni wurinki. Amma hakikanin gaskiya ba matsala ba ce.
To ina sauraron ka.
Zainabu, ni Alhaji Shehu ina mai yi maki tayin aure na a gare ki. Ina tabbatar maki da cewar idan har kin yadda kin amince, za ki zama macen da ta fi kowace kafa tarihi a wannan gari.
To gaskiya ni dai ka tafi. Ni dai gaskiya an ba Abubakar ba babu wanda nake so, kuma duk wanda ya ƙoƙarin raba ni da shi zan yi tunanin makina ne ko da kuma mahaifina ne.
Zainabu, ki je ki tunani, kar ki saurin yanke hukunci a yanzu. Amma dai sanin kanki ne, babu mai kuɗi kamar ni a wannan garin wanda in kin yadda kin amince za ki fi kowace jin daɗi.
Ai ni ko da kuɗinka ake takawa daga wayewar gari har zuwa dare, ni kuɗinka ba za su dame ni ba, babu wani tunanin da zan yi. Na ga tafiya.
Abu zan abu.
A'a. Lafiya?
Kin fita lafiya da kuma kin dawo kina kuka?
Umma, kin ji wai Alhaji Shehu ne wai ya zo wai ni yake so.
Alhaji Shehu kuma? Wannan wace irin magana ce?
Zainabu, ina matuƙar son ki, amma ta yaya za ki bashi wannan mutumin dama ya zo ƙofar gidanku?
Ka san me kake faɗa kuwa? Wanda ya baka labarin nan bai gaya maka yadda muka yi da shi ba ne?
Zainabu, ki mun alkawari ba za ki bar ni ba.
So nawa Zainabu za ta faɗa maka cewa ita taka ce har abada?
Ta yaya za ki bar wannan banzan ya zo har ƙofar gidanku?
Ya zo wai shi aure na zai. Ni kuma na riga na faɗa masa ko da kuɗinsa ake takawa a tafiya a duniya, ni ba zan taɓa auren sa ba.
Da na ji wani abu a cikin zuciyata, amma yanzu abin ya ragu. Ba kamar da ba, har yanzu dai akwai sauran wani abu da yake cikin zuciyata.
Abubakar, ka kalle ni ka faɗa min, za ka aure ni?
Sau nawa Abubakar zai gaya Zainabu yana son ta kuma zai aure ta?
Ka tabbata?
Na tabbata.
To idan har ka tabbata, ka kalle ni kamar murmushi.
Wai ba haka ba.
Alhajin Allah.
Amma ni? Ka san wata yarinya Zainabu, yar gidan wannan Audu mai gadi na wannan?
Zainab, na san ta, Alhaji.
Waye saurayinta a garin nan?
Ai Abubakar ne, ɗan gidan Sale mai kanwa.
Au, ka ma san shi kenan?
Na san shi sosai.
To ko waye shi, ina son ganin shi a gidan nan yau.
An gama.
Eh.
An gama. Yanzu in je yin abin nan kenan.
Ƙarshen hoton kenan ga wato zan canza maka rayuwarka daga talauci da wannan tsiya da talauci da ake ciki ya zuwa cikin walwala da jin daɗi irin na rayuwa, ko ba haka ba, irin rayuwa irin ta da ta kamace ka saurayi ɗan birni wanda ya san abin da yake.
Shikenan Alhaji, ina jin ka.
Kaga wannan gidan da nake zaune cikinsa? Zan mallaka maka shi kuma in baka maƙudan kuɗin da ko a mafarki baka taɓa tunanin zaka sami irinsu ba. Sannan kuma ka nemo duk yadda kake so, ko 'yar gidan wane ne, ni zan iya tsaya maka a aura maka ita.
Na san dai ruwa ba a tsami banza. Akwai wani dalili.
Sannu ɗan gari. Wato zan baka waɗannan abubuwa ne idan ka yarda ka amince. Ina yarinya Zainab da kake nema? To ita nake so ka haƙura ka bar min ita na aura. Muddin ka haƙura, to ina tabbatar maka ne kuma zan cika maka wannan alƙawuran da na ɗauka maka.
To, na fahimce ka. Kana nufin ka ce buƙatar ka ta fi tawa buƙatar kenan ko Alhaji? Na fahimta, so kake dai kawai ka ce in ban maka Zainabu kawai.
Yawwa ɗan gari.
To shikenan, na ji duk abin da ka lissafo da duk gidaje da duk wani abu da ka lissafo bai isa ya fanshi soyayyar Zainabu a cikin zuciyata ba. Don haka ka yi haƙuri Alhaji, ka bar min yarinyar nan.
Kai yaro, kar kai saurin zartar da hukunci, ka je dai kai tunani.
Tunani? Na riga na gama duk wani tunani da zan yi a kai. Tunanin da zan yi shine, don Allah ina daɗa roƙonka ka samu tsohuwa daidai da kai mu, ka yi haƙuri Alhaji, ka janye ka banni da yarinyar nan. Idan ba haka ba kuma Alhaji, kar ka zo ka shiga tsakaninmu kuma a samu wani matsala. Roƙon da nake ma.
Yaro, sanin daidai sai Allah. Tunda ka ji na faɗi wannan magana, ni na san abin da nake faɗi. Ka je dai kai tunani, ni na baka nan da ko nan zuwa gobe ka dawo ka bani amsa.
Amsar kenan da na gaya.
Ka je kai tunani. A'a, ai kar ka daina saurin, kar ka saurin yanke hukunci. Ina Muhammadu Rasulullahi sallallahu Da ka yi zaman ka, zaman ka, zaman ka, Malam Audu.
Ya aka yi?
Wallahi lafiya kalau. To Malam Audu,
Don Allah, don Annabi, ka ceci rayuwata, Malam Audu. Malam Audu, ba wai ina so in nuna maka a'a, ina magana da kai ne a matsayin mai gidanka don kana gadi a gidana ba. A'a, duk wannan ka aji shi. Ni yanzu ina magana da kai ne a matsayin mutum mabukaci wanda yake da tsananin buƙata a gare ka. Ka taimaki rayuwata. Ina magana ne akan Zainabu Abu. Ka sa baki, ni har yanzu ta ƙi yadda, Malam Audu.
Alhaji, ka yi haƙuri. Abin da ya sanya nake ce da kai ka yi haƙuri, inda ka san irin halaƙar da ke tsakanin Zainab da Abubakar, sarƙewar da suka yi, to kai da kankin kanka ma ba ka nemi ka shiga tsakaninsu ka raba ba. To ni ina duba wannan abu, Alhaji, shi ya sanya ni ba abin da zan iya yi, Alhaji.
Malam Audu, wace irin magana kake haka? To duk inda shaƙuwarsu ta kai, ta kai shaƙuwa ne irin ta ɗa da mahaifi ko mahaifiya. Eh? Wannan fa su suka ɗora wa kansu suka ce sun ji sun gani. To ɗa da mahaifi ma ana rabuwa. Balanta ne wannan wanda kawai yaro daga wani lokacin wani gurin ya zo ya faɗo gidanka ya ce yana son ta.
Halaƙarsa ta zarce haka, Alhaji. Ta zarce ta yadda kake nufi. Saboda irin sarƙewar da ke tsakanin Zainabu da Abubakar, to sai dai a batta kurin a ce kaman jini ne da hanta.
Hanta da jini?
Ƙwarai.
Wato Audu, kayi kuskure. Kayi sake a gidanka, yaro ya dasa maka masifa. Amma don Allah, don Annabi, ka taimaka min. Ni wallahi zan iya maka komai idan ka taimake ni akan wannan buƙata ta, Audu. To Allah.
Alhaji.
Na'am.
Kai haƙuri. Abin da yake sawa buƙatar ka ni in ɓata farin cikin da ke tsakanin Zainabu da Abubakar, kuma ni ba zan iya ba. Ba ɓoye-ɓoye tsakaninmu. Eh, amma ka yi haƙuri, kai ɗin ma ai uba ne.
Ba za ka iya ba, Audu. Audu, ba za ka iya taimako na ba? Ka san, ka duba halin da nake ciki. Kana tare da ni, ka san halin da nake ciki. Daidai hanyar zan bi na bi.
Na'am.
Amma da yarinya wallahi abin da ya ƙi yiwuwa. Na go cuna mata kuɗi, na cuna wa iyayen kuɗi, hatta shi yaron da suka yi alkawarin aure da shi na jawo shi na nuna masa kuɗi. Kai hadda ta yin gida na fa nema shi wannan yaron. Amma abin har yanzu dai ya ƙi yiwuwa, na kasa shawo kanta.
Nuna masa kai ba ba su kai ba.
Na bayar na yi tayi sosai.
Ka san nuna daban bayan ba daban. To.
Tayi sosai.
To masha Allah. To wato Alhaji, a nan gurin ka san a irin aikinmu akwai abin da idan ya ci karo da kaddara, eh, to Alhaji mukan janye hannunmu saboda gudun fushin Ubangiji. Ka san ita soyayyar gaskiya da kake gani fa Alhaji fa a ɓaci al'amari ne babban mutum ya ce zai tsinke shi.
Gaskiya ne.
Mai ma'ana kafin Allah yana ya bambanta da kafin kafinta. Eh, cin kafin kafinta ne sare yake cinye shi, amma kafin Allah, Alhaji.
To yanzu Allah shiga ta malam, babu wata hanya da za a bi ni dai a samu wannan abin ya tunda ka ce kwan haihuwa ta yana jikin yarinyar nan.
In ka matsa ka ce kana buƙata, mu ai aikin mu ne, a shirye muke sai a yi maka Alhaji, sai a juyar da akala abin. Ai Allah ne ya ba su kuma Allah ne ya ba mu, sai mu roƙa Allah ya juya al'amarin.
In dai da yadda.